Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim. Kamar yadda kuka sani, darasin mu ne yau zan nuna muku yadda zaka ɓoye yawan abokananka na Facebook. Wani lokacin zaka ga wani bai san ka ba, bai san ina kake ba, kawai sai je fara bincike a cikin abokananka na cikin Facebook saboda ka bar gurin a buɗe, sai kawai je na duba ya ga wannan, ashe wannan abokinka ne, wannan waye waye. To wannan bidiyon na zan nuna maka yadda zaka hana mutane ko da sun dubo ka ba za su ga yawan abokananka ba, ballantana su nemo wane ne suke so su yi abokanta da shi su ma, alhalin kuma ba su da alaka da shi. Kuma wani ma zai iya zuwa misali a cikin duba-duban nan ya nemo budurwarka, kawai sai ya je mata magana, ko dai irin wani mutanen da ma bai kamata a ce wani ya je ya gano su ya zo yana musu magana ba su zama abokanansa. To a wannan bidiyon nawa zan nuna muku yadda ake rufe wannan abun. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe, ku danna min shi, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace, zan nuna muku yadda zaka ɓoye abokananka na Facebook yadda mutane ba za su dinka yi maka bincike a cikin abokananka ba. Kuma wannan yana daga cikin abubuwa na sirri wanda mutum zai iya yi, tunda wani lokacin masu bincike sukan iya nemo ka ta cikin wani abokin naka, ko kuma misali ka yi wani abu, ana iya nemo ka tare da wani abokinka, a gano waye abokinka, a masa magana ko wani abu da irin makamancin wannan. Sannan kuma yin hakan ma dai sirri ne dai, tun daga wani lokacin zaka ga abokananka ba abokanan wani ba ne, wani sai ya ƙoƙarin ya nemo su, sai ya ce yana so su zama abokanansa. To yanda za mu ɓoye abokananmu yanda wani ba zai dinka ganin su ba shine, yanzu misali bari mu shiga cikin nan Facebook ɗin nan. Gashi nan wannan Facebook, bari mu shiga ciki ku gani, nuna muku da misali. Yanzu gashi haka, kun ga na buɗe shi haka. Yanzu ga wani aboki na, bari nemo wani mu gani. Kun ga yanzu ga cikin abokanai na, bari ga wannan misali, wannan Salim ɗin nan, gashi nan wannan misali haka, ga wannan Salim abokina ne. Bari mu gani idan ya rufe abokanansa ko bai rufe ba, sai ku ga me nake nufi. Kun ga gashi na danna a kansa, ina dannawa a kansa, kun ga idan na yiwo ƙasa, kun ga me? Gashi nan abokanansa nan, kun gani ya nuna lamba yawan abokanansa a nan gurin, yana da abokanai 3,838. Muna da abokanai tare da ni da shi mutum 67. To yanzu misali sai nake so na ga wannan 3,333, bari in duba su suwaye suwaye abokanan nasa, bari in yi bincike akan. Sai ka zo nan din, sai ka danna akai. Kun ga kana danna, kun ga abokanansa ya fito. To wanda kuma idan na koya muku aka rufe, kun ga duk wanda nake so a cikin abokanansa zan iya sa shi. Kun ga wannan ai ba abokina ba ne, zan iya sa shi a cikin abokanai na, in je in ce zan yi hira da shi, ko in ce masa ai ni abokin wane ne, na samo shi ne kaza, irin wannan. Kuma wani baya jin daɗin wannan, tunda idan shi abokin wani ne, ai baya nufin kai abokinsa ne, irin wannan abu. Akwai wanda suke irin abokantar dole su nemo abokananka su ce sai sun zama abokanansu haka. Kun gani nan duk ga irin abokanansa, abokanan shi Salim din, gasu nan dukansu, kun gani haka. Saboda mai bai rufe wannan ɗinsa ba, gashi nan nan gurin bai rufe abokanansa ba, kowa zai iya nemo abokanansa ya ce zai yi magana da su. To ya za mu rufe namu? Yanda za mu yi mu rufe namu shine, yanzu bari in shiga cikin wannan ɗina. Kun gani nan gurin, bari ku gani nawa, ku ga yanda yake, za ku ga yawan abokanan nawa. Kun ga nan gurin, idan ka danna a gurin nan mai layi layin nan guda uku nan, nan gurin, sai ka zo ka danna a kai. Kana dannawa a kai haka, kun gan shi ya buɗo haka. Sai na zo na hau kan sunana wannan. Idan na hau kan sunana haka, gashi nan, bari in duba nawa. Kun ga gashi na hau. To amma kun gani me? Gashi na hau ko? To wannan sai ka zo nan gurin, wannan gurin view as ɗin nan shine ma'ana yanda mutane suke ganin ka a Facebook. To zaka yi zaka idan ka danna zai zama na kamar kai ma kana ganin profile ɗinka ne, kana ganin ya mutane suke ganin profile ɗinka. Kun ga yanzu misali yana danna a kai, ina danna, kun ga me yayi loading. Sai wannan shi ya nuno min kamar mutum idan ya searching ɗina haka zai nemo ni. Kun gani? Kun gani? To amma me, ga yawan abokanai na ya nuna, kun gan su. To haka ni ma idan aka shiga ciki za a ga abokanai na, a ce za a yi musu magana, ko kuma a nemo ni ta cikin abokanai na a yi musu magana ko wani abu. To ya za a yi na rufe wannan abin yanda kawai abokanan na mutum 4,996 nan za su ɓace, a daina ganin su? Kawai in dai ka gani, sai dai ka gani ka ce muna da mutual friends, amma ba za ka iya shiga cikin abokanai na kai mun bincike ba. Yanzu misali bari ku gani. Kun ga abokanan ya nuna a nan gurin ko? To sai ka zo, idan kana so ka ɓoye su kada mutum ya dinka ganin su, kawai abin da za ka yi sai ka dawo kan nan haka, sai ka zo nan gurin, ga gurin da aka danna wannan ɗigon nan guda uku, sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, kun gani me? Ina dannawa a kai haka, sai ka zo, kun ga haka, sai mu yiwo ƙasa, mu yiwo ƙasa, muna yiwa ƙasa, sai mu zo nan mu shiga nan settings. Kun ga settings, muna shiga, sai ka danna a kai.
Kana dannawa akan settings, zai nuno maka haka. Sai ka zo sai ka ƙara dannawa akan wannan settings ɗin, gashi nan wannan, kun gani? Sai ka danna akai. Kana dannawa akai, zai yi maka haka. Yana yi maka haka, sai ka yiwo ƙasa, kai ƙasa a hankali. Kun ga me? Ga wannan gurin da aka rubuta privacy settings, aka ce "Control who can see your post" da wasu abubuwa. Nan gurin sai ka danna akai. Kana dannawa akai, kun ga nan gurin, gashi nan, ko ka yiwo ƙasa, kun gani, aka ce "Who can see your friend list", ma'ana wa da wa kake so su ga yawan abokananka da har za su iya amfani su yi musu magana ko su shiga cikin gurin abokananka. Sai ka danna akai. Kana dannawa akai, kun ga na danna akai. Kana danna akai, kun ga wannan yana nufin gashi nan a nan ya nuna min me a public yake, ma'ana kowa da kowa zai iya shiga cikin abokanai na ya duba, ya ga yawan mutane na, ya ga waye ɗina haka. Kun gani? Sai nan gurin na biyu shi kuma, kun ga me aka ce? Friends, ma'ana abokananka za su iya dubawa. To amma duk wannan ba ma so kowa ma ya duba mana, har abokanan namu ba za su iya neman mana bincike su nemo abokanan mu ba. Wannan zaka iya shi, wannan yana nufin zaka cire mutum ɗaya ka ce ai ba na so wane ya duba min abokanai na duka, wannan ta haka. To amma mu wanda muka ce za mu koyar, wanda gaba ɗaya babu wanda zai dinka ganin abokananka, ballantana har ya shiga ya je ya nemo su ya musu magana, shine sai ka zo sai ka danna a nan. In ka danna akan see more ɗin nan haka haka, kun ga nan see more, sai ka danna akai. Kun ga ina dannawa, gashi nan nan gurin sai aka ce sai ka zo sai ka sa a nan gurin, sai ka sa only me. Wannan only me din yana nufin ma'ana kai kadai ne zaka iya ganin yawan abokananka, babu wanda zai iya ganin abokananka. Idan ka sa shi a only me, ma'ana ka ɓoye abokananka, babu wanda zai iya gani sai kai kadai. Sai ka zo nan gurin, kun ga haka, sai ka danna akai. Kun ga me? Gashi nan blue ɗin nan ya dawo kan nan. Kun gani, ya dawo kan nan. To wannan yana nufin ka ɓoye abokananka, babu wanda zai iya nemo maka, babu wanda zai iya neman su sai kai kadai. Duk wanda ya yana neman abokananka ba zai gansu irin barkatai ɗin nan ba, ya ta maka bincike ko wani abu. Yanzu misali bari ku gani. Kun ga yanzu gashi, yanzu kamar yanzu wannan, kun ga haka nasa ana iya gani. Misali wannan gashi ana iya ganin abokanansu. To yanzu da ka je muka ɓoye, to duk wanda ya je yana neman ka ba zai ga yawan abokananka ba. To yanzu misali bari mu fita daga wannan. Ina da wani Facebook din, bari in shiga sai na gwada mu gani, ku gani ya za a yi a gano abokanai na, ko kuma za a gansu ko ba za a gansu ba. Bari mu fita ku gani. Bari in sake in fita, bari in yi login out, in sa wani sabon Facebook in sai na amfani da shi in gwada searching ku gani in za a gani ko ba za a gani ba. Kun ga sai na yi log out, na fita. Kun ga haka? Sai na zo sai na sa wani sabon account ɗin. Bari in ɓoye kada wani ya ganin mu. Kun ga yanzu na saka wani email ɗin, bari in shiga ku gani. Gashi nan na yi login. Bari ya shiga ku gani, sai na nemo kaina ku gani. Kun ga ya shiga. Kun gani ya shiga. Yanzu bari in shiga in nemo. Yanzu kun ga na shiga na sa. To a gurin searching ɗin nan, nan gurin bari in nemo wancan account ɗin na ku gani. Mahadi Ado Ibrahim dama sunansa wancan ɗin, sai in danna akai. Kun ga ina danna, sai in rubuta misali Mahadi, kuna gani, Ado Ibrahim. Wannan a matsayin kamar wani ne yake nema na, ba wai account ina ba ne wannan na farko. Kun ga me? Sai na shiga haka, sai na zo sai in shiga. Kun ga ina nemo shi, gashi nan na nemo. Kun gani me? Gashi nan nayi ƙasa. Kun ga bai nuna min yawan abokanai na ni da shi ba. Da ina da abokanai 4,000 da wani abu. To wannan kawai ya nuna min abokanai da muke tare da ni da shi, wanda yake da shi, shi ma yake da shi, shine kawai mutual friends kawai ya nuna, amma bai nuna mai yawan abokanai na ni da shi ba. Shi wannan mutual friends ma'ana kai kana da abokanai, shi ma yana da abokanai. To amma abokinka kai ma shi ma abokinka ne. Misali kana da aboki mai suna Adam, to shi ma ɗayan yana da aboki mai suna Adam. Su ne ma'anan mutual friends. Za ga kuna sharing wasu abokanai iri ɗaya. Misali a gidanku akwai ƙanwarka, to shi ma yana da ita, kai ma kana da ita, to shi ne sai ya ganta a matsayin mutual friend. To da fatan kowa ya koyi yadda ake ɓoye wannan abun. Sannan ina fatan za ku yi subscribing channel ita.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Gudanar da ne kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa. Nagode.